فلانا خليلا. لقد أضلني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني. الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا. ولقد آتينا موسى الكتاب وجعلنا معه أخاه هارون وزيرا. فقلنا اذهبا إلى القوم الذين كذبوا بآياتنا فدمرناهم تدميرا. وقوم نوح لما كذبوا الرسل أغرقناهم وجعلناهم للناس آية وأعتدنا للظالمين عذابا أليما. وعادا وثمود وأصحاب الرس وقرونا بين ذلك كثيرا. وكلا ضربنا له الأمثال وكلا تبرنا تتبيرا. ويوم يعض الظالم على يديه يقول يا ليتني اتخذت مع الرسول سبيلا. يا ويلتى ليتني لم أتخذ فلانا خليلا. لقد أضلني عن الذكر بعد إذ جاءني وكان الشيطان للإنسان خذولا. وقال الرسول يا إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. ولا يأتونك بمثل إلا جئناك بالحق وأحسن تفسيرا. الذين يحشرون على وجوههم إلى جهنم أولئك شر مكانا، أولئك شر مكانا وأضل سبيلا.
الحمد لله ناصر السنة والإسلام والدين بأهل السنة، والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه ومن تمسك بسنته أو اقتدى بهديه إلى الجزاء. Amma ba'du, ine muku gaisuwa irin ta addinin musulunci, tahiyatan min indillahi mubarakatan tayyiba, wa hiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Yanzu da nake magana yau a muna 2 ga watan Jumada al'akhira, hijira ta babba dan babba farin jaka da annabin mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1440 da 6, wanda ya daidai da 3 ga watan 12 shekara 2024. Za a ga nasa topic ɗin abin da ya shafi jahilci. A wannan da'awa ta 'yan Kala Kato, 'yan Tatsine, da sunan da'awar cewa za su bi Ƙur'ani zalla. Cikin abin da na yi noticing tun daga malamanta na farko har na tsakiya, jahilai ne kafin ma a zo kan na ƙasan. Mutane ne karatu yake musu wahala, galibinsu ba karatun kirki suka yi ba. Wani daga ibtida'iya ne ya ɗan iya larabci sama-sama, yana ɗan iya ta'abiri da shi, daga nan kawai sai ya nemi tarjaman Ƙur'ani na Malam Abubakar Gumi. To da wannan ne yake ganin cewa a kawai ya zama ainihin wato malami. Amma insha Allah ku biyo mu yanzu nan, karatun da zan yi zai tabbatar wa da duniya haka. Abu na farko da nake so in fara da shi, wannan bidiyon da na yi ta nema a lokuta mabambanta, sanda duk zan neme shi bana ganin shi, da shi nake so zan ainihin wato fara. Wanda shi wannan bai ma wato bambance wato tsakanin alƙatlu da kuma wato ƙatala, alƙatlu da kuma wato alƙitalu, bai bambance su. Amma bari in saka ku ji, in na saka ku ji.
Allah ya ce an umarce ni an uqatilan nasa, in ci gaba da kashe mutane ina yaƙarsu, hatta yashhadu Allah ilaha illallah, sai in sun zo sun musulunta, sun yarda cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, wa anna Muhammadan Rasulallah, kuma wa anna Muhammadan Rasulullahi, sannan manzon Allah kuma.
Bari dawo da shi ba mutane
Umirtu, wai manzon Allah ya ce an umarce ni an uqatilan nasa, in ci gaba da kashe mutane ina yaƙarsu hatta
Kun ga yana cikin jahilcin. Umirtu an uqatila nasa, ya ɗauka cewa lafazin annasu da ake nufi duka mutanen duniya ake nufi. Ba duk mutanen duniya ba ne, iya mutanen da suka yaƙi annabi a lokacin a Jaziratul Arab, yankin Makka, suka hana annabi ya bauta ma Allah a farko, suka kore shi daga garin. Kuma ko da annabi ya bar garin Makka ana bautar gunki a Ka'aba. Wa'annan mutanen su ne Allah Maɗaukakin sarki annabi ya faɗi cewa umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in yaƙi wa'annan mutanen hatta ya shahadu an la ilaha illallah. Yaƙi daban, kisa daban. To amma bari ku ji, saboda jahilci sai fassara shi, bari ku ji.
Umirtu, wai manzo Allah ya ce an umarce ni an uqatilan nasa, in ci gaba da kashe mutane ina yaƙarsu hatta
Kun gani, in ci gaba da kashe mutane ina yaƙar su. Yaƙi daban, kisa daban. Sannan kuma in wannan matsala ne za mu tafi Ƙur'ani, Ƙur'ani zai yi magana za a ji. Kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki can ya faɗa cewa idza qila lahum aminu kama amana nasu, in an ce ku zo ku yi imani kamar yadda mutane suka yi imani. Shin lokacin duk mutanen duniya ake nufin sun yi imani, ko ku a'a sahabban da ke tare da manzon Allah da suka yi imani su Allah ya kira annasu? Tunda Suratul Baqara sura ce madaniya. Mutanen da annabi ya samu a cikin Madina waɗanda ba musulmi ba, lokacin da yake kiran su cewa su zo su yi imani, shine aka ba da misali cewa idza qila lahum, in an ce musu aminu, ku zo ku yi imani kama amanan nasu. In ka ce annasu lafazin kowa yake ɗauka. A to ai ko tun a lokacin ashe amanan nasu duk duniya kowa ya imani. To aka annabi ya ci gaba da karatu da wa'azi da karantarwa, kaga da sunan a kira wanda ba musulmi wanda waƙi ya ƙaryata haka. Da haka yadda wancan hadisin umirtu an uqatilan nasa, an umarce ni ba in yaƙi mutanen duniya ba gabaki ɗaya, a'a, annasu yana nufin mutanen da ke Jaziratul Arab wanda suka kori manzon Allah shi ake nufi, kamar yadda wancan wa idza qila lahum aminu kama amana nasu sahabban manzon Allah ake nufi da annasu a cikin ayar. Wannan kenan. To bari mu tafi lafazi na biyu.
Ilaha illallah, sai in sun zo sun musulunta, sun yarda cewa Allah shi kaɗai ne abin bauta, wa anna Muhammadan Rasulallah, kuma wa anna Muhammadan Rasulullahi, sannan manzon Allah kuma ma'aikin Allah ne. Kaga inda shi
To sai ya ce wai an uqatilan nasa, an umarce ni in kashe mutane. Wannan jahilci ne. Akwai bambanci tsakanin alƙatlu, kisa, da alƙitalu, yaƙi. Suna da bambanci.
Suna da bambanci tsakanin alƙatlu da alƙitalu, suna da bambanci. Ƙur'anin inda suna fahimtar sa da kyau da kuma kayan aikin fahimtar Ƙur'anin. A suratul Baqara Allah subhanahu wata'ala ne ya ce wa qatilu fi sabilillahi. Idan ka fassara shi da ma'anan kisa, ashe ba hadisin Annabi ba ne abin zargi. Allah ne ya fara cewa wa qatilu, kenan samun fassara shi da kisa ko ku yaƙi fi sabilillahi alladhina yuqatilunakum, akan tafarkin Allah wa'inda suka yaƙe ku ko suka kashe ku. Wala ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mutadin. To kaga aya ta gaba Allah sai yake wa qutuluhum, ku kashe su, shine kisa. Haythu taqiftumuhu, inda duk kuka same su. Wa akhrajuhum, ku fitar da su, min haythu akhrajukum, inda suka fitar da ku. Wal fitnatu ashaddu min al qatl. Shirkar da suke da Allah ya fi girma fiye da kisa. Allah ya ce wala tuqatiluhum, kakku yaƙe su, inda al-masjidil haram, a wajen ɗakin Allah mai alfarma, hatta yuqatilukum fihi, sai sun yaƙe ku a ciki. Allah ya ce fa in qatalukum, in suka yaƙe ku, faqtuluhum, ku yaƙe su, kadhalika jazaa'ul kafirin. Fa in intahu, in suka hanu, fa inna Allah ghafurur rahim. Allah mai gafara ne mai jin kai ne. Allah ya ƙara faɗa ta wa qatiluhum, ku yaƙe su. To kafin ka zo ka ce ai ya ci karo ba la ikraha fi dini, ga ayar ita ta fara cewa qatiluhum, ku yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya kasance ba wata fitina, shine shirka da Allah. Wa yakunu ad-din lillahi, addini ya zama gabaki ɗaya na Allah ne, shine Allah ake bautawa. Fa in intahu fala udwana illa ala zalimi. Da haka yadda Allah ya faɗi wannan a suratul Baqara aya ta 193, ya faɗi kwatankwacin irin wannan a suratul Anfali aya ta 39, ya ce wa qatiluhum, ku yaƙe su. To in ka fassara umirtu an uqatila nasa, an umarce ni in kashe mutane, dan Allah me yasa baka zo ka fassara wa qatiluhum ba, ku kashe su, hatta la takuna fitna? Me yasa baka fassara wa qatiluhum hatta la takuna fitna wa yakunu ad-din kulluhu lillahi fa in intahu fa inna Allaha bima ya'maluna basir? Me yasa baka fassara wannan ba? Saboda haka yadda kaga a wannan siyakin Allah ya ce wa qatiluhum, ka yaƙe su, hatta la takuna fitnatun, har sai ya zamanto ba wata fitina, shine ba wata shirka a Makka, a daina bauta ma kowa an ba Allah ba, shine ma'anan umirtu an uqatila nasa. Wa'anda nan mutanen su ne wa'anda Annabi ya ce an umarci in yaƙe su. Yadda Allah nan ya ce hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu lillahi, da kuma wa yakunu ad-dinu kulluhu lillahi, shine ma'anan hatta yashhadu an la ilaha illallah. Amma da yake bakin jahili ne kawai, dan Qur'anin suke yi, ba su da kayan aiki na fahimtar Qur'anin, sai fassara wa qatiluhum, ku kashe su. To shikenan, fassara wannan wa qatiluhum din. Sannan bari ku ji wani jahilci na biyu da yayi, za ku ji.
Shi ya faɗi magana a larabci, ba zai ce umirtu an uqatilan nasa hatta ya shahadu Allah ilaha illallah wa anna Muhammadan ba, sai dai ya ce wa anni rasulullahi. Nan zaka gane magana arowa.
Bai san cewa ba a larabci akwai usulubin da in ana magana daga usulubul khitabi zuwa usulubul iltifati, a waiga ina magana da kai ina amfani da damiri na al-khitab, kuma a daidai lokaci ɗaya jaza ya halatta in yi amfani da wakilin suna na ga'ib. Wannan karatun kwata-kwata jahilci ya sa bai sani ba, kuma bai yadda bai sani ba. In kuma yana so a fito mai da wannan cikin Ƙur'ani, sai ya masa irin wannan usulubin, sai mu fito masa da shi a cikin Ƙur'ani. Wai da wannan ne wai za a gane cewa kuma larabcin nan da ma fahimtar sa'i ya karanta shi karatu na sosai, to da sai wannan zancen umirtu an uqatila an-nas, wai cewa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, wai saboda bai ce hatta yashhadu anni alla ilaha illallah wa anni Muhammadan rasulullah ba, wai shine. Allah madaukakin sarki ya raba mu da jahilci. Bari mu ci gaba da ji.
Wanda ya karanta abu ma bai tsaya kuma ya lura da ka'ida ta larabci ba. Inda zai bi ka'ide, tunda shi shine yake yin magana, to sai dai ya ce umirtu, kamar yadda ya ce umirtu, sai ya ce an uqatilan nasa hatta ya shahadu Allah ilaha illallah wa anni rasulullah. To hadisin sai suka ce wa anna Muhammadar rasul, kenan wani ne a gehe ke magana. Akwai munafikin da ya rabe shi ke magana ya ce wa anna Muhammadan.
Da wannan dalilin Bai san A ƙa'idar larabci ba, uslubi na al-iltifat, kana iya magana Farko ka fara da wakilin suna naka, kana tafiya kuma ka koma kana amfani da iltifati da gaiba kaman wanda baya nan kuma kana nan. Bai san wannan ya halatta a Larabci ba, kuma wannan cike yake da Qur'ani. In yayi musu ya ce ba haka ba ne, to sai mu fito masa da guraren bila adadin, ba za su kirgu ba. Allah ya sa mu dace, bari mu ji.
Wa yuqimu salata wa yutu zakata, sai in mutum yayi imani, ya tsaye da sallah, ya da zakka. Yace fa iza fa'alu zalika, idan su mutane sun aikata haka, asamu minni dima'ahum wa amwalahum, an ce shikenan jinin su ya tsira, dukiyoyin su ya tsira, illa bi haqqil islam, sai in dai kashe wani suka yi sannan a kashe su, wa hisabuhum ala Allah. To mu lura da wannan magana. Shin addinin musulunci, Allah da ya gaya maka babu tilas kenan?
Kun gani? To shikenan, wannan shine. So kuma ga asamin nan mun bayar. Yadda ka fassara umirtu an uqatila nasa, haka Allah ya ce wa qatiluhum hatta la takuna fitnatun wa yakuna ad-dinu, wancan kulluhu lillahi, yakuna ad-dinu lillahi. Allah ne ya ce a yaƙe su har sai ya zamanto addini na Allah ne baki ɗaya, da ma'anan ba wanda za a bauta ma sai Allah. Duk amsar da kuke da ita akan ayoyin, to ita ce amsar da muke da ita akan hadisan. Wannan kenan. Saboda haka maganar la ikraha fid dini tana nan, ba wanda za a yi tilas sai ya shiga addinin musulunci. Amma Makka dole a tsarkake ta daga bautar wani Allah zuwa bautar Allah. Sannan kuma Allah da ya ce ya yaƙe su, su suka fara yaƙar annabi akan addini. Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu, an yi izini ga waɗanda aka zalunce su cewa su tashi salama, saboda wa inna Allaha ala nasrihim laqadir, Allah yana da iko ya taimake su. Kuma suka tashi suka ɗabbaka umarnin Allah subhanahu wata'ala. To wannan ainihin wato shine. Bari mu tafi gaba ta ainihin wato gaba banda wannan gabar, wanda zai nuna muku mutumin nan cikakken baƙin tantirin jahili ne, tun daga malamin su na sama, shi Usman ɗan Gungu, tun da wannan ɗa ne gare shi ɗalibi. Wallahi duka sai ya tabbata ga duniya, sai na haska wa sikirin an gane cewa baƙaƙen jahilai ne. To wannan na ɗaya kenan. Na biyu, a lokacin da ya zo ya ce wai umarnin da Allah subhanahu wa ta'ala ya bayar a Ƙur'ani na a tsaye da sallah guda 17 ne, wannan shine adadin raka'o'i. Da ya ce wannan shine adadin raka'o'i, to daga baya sai muka ƙara mai da ayoyi guda uku, sai ya zama 20. Lokacin da ya zama 20, to sai ya rasa ya zai yi. To sai ya zo yana cewa an je an kalato wasu abubuwa, wasu abubuwan ya yi ƙoƙarin ya ƙaryata su, kuma ba za su ainihin wato ƙaryatu gare shi ba. Amma ku bari ku gani, za ku ji da izinin Allah subhanahu wa ta'ala abin da ya ƙoƙarin sai ya ainihin wato ƙaryata ɗin. A bari, na ga kamar network ɗin nan yana ɗan wato yin gargada kaɗan, amma yana ganin kamar zai daidaita da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. An fahimta ai? Wannan shine abin da shi wannan mutumin ya ainihin wato yi. Bani magani. Yawa, network ɗin ya dawo. To yanzu bari zan tafi, zan sa muku sallar wani ɗan ƙala ƙaton ku gani. Bari mu saka sallar wannan ku gani tukunna. Ita wannan za mu ajiye ta ne har zuwa wani ainihin wato lokaci. Bari ku ga wani daga cikinsu da aka yi wata muƙabala da shi.
Kaga akwai kuskure da ta Qur'ani.
Bari ku ga yadda ya yi bayanin yadda ake yin sallah. Bari ku gani, bari ku gani.
Kaga iqamar da ake yi, kaga akwai kuskure da ta Qur'ani.
Misali kamar ta da iqama an za a yi sallah.
Yawwa.
Wannan babu shi.
Kawai sunan Allah zaka kira.
Kabbara kawai zaka yi.
Kabbara, sunan Allah. Gashi aya ta ce.
To mun gane wannan.
Kad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih, ya ce fa sallah. Sai ya ce mai baltu suruna alhayatid dunya wal akhiratu khairul wa abqa, inna hadha la fi suhufil ula, sufi Ibra. Ka gane annabi shi ba practical ya zo koyar da sallah ba kenan, an sa shi ne ya bi.
Kun gani, annabi bai yi sallah practical ba, ba practical aka turo annabi ya sallah ba. Ku tsaya ku
Abin da wasu magabatan shi suka yi. Wannan matakin namu na uku kenan. To na huɗu, ita sallah, malam ya ce a ƙimu salata wa atu zakka, a tsaye da sallah, a ba da zakka. To an fassara a ƙimu din sallar Ni Bahaushe ne, na faɗi a wancan karatun nawa, me ake nufi da sallah da Hausa?
To, akaramakallahu.
Ina zuwa tukunna.
Akaramakallahu, ana yin abun ne a bisa ka'ida da lokaci. A yanzu haka lokutan da aka baka ya wuce. To yanzu za mu ƙara maka minti 2 kacal. Sai buƙata. Yana so ka jeranta mai ita sallan ne.
Ita nake jera.
Yadda take a aikace.
Ita nake jerawa.
To bayan ya gama
Ai kitaban ya ce mankuta.
Kana ji, bayan ya gama jerawa a karance, sai ya tashi yi mana ita
Practical.
A aikace.
A aikace, a cikin minti 1 wannan zai ce gashi in kai kaza, in kai kaza shi.
To malam, so samu ne ma za mu fi son hakan.
Zan yi.
Tunda kusan kawai mutane abin da suke buƙata.
Ya karasa ya karasa ayoyin.
Bari in karasa.
To bismillah muna.
Ka san ai malam ya ga da saura ai.
Eh, bismillah.
Tunda mun taɓa karatun nan da shi.
Bismillah. Bismillah.
To, shine kaga wannan matakin mu na uku kenan, saboda masu sauraro da ku da Allah ya haɗa mu da ku a nan gurin, sai ku bambance irin bayani na da bayanin malam da ku abin da kuka fahimta da kuma sauran masu kallon mu.
Bismillah.
Shine mataki na huɗu. Ita sallah shine Bature yake cewa prayer, addu'a. Aiki ne na fatan baki, wannan personal, banda umarnin da Allah ya yi a cikin ita sallar.
Shi wannan fa yana da aƙidar cewa Ƙur'ani kaɗai ya yadda da shi, bai yadda da kowane littafi ba. To na faɗa muku na ce hatta fa tsakaninsu yanzu akwai rikici da saɓani akan sallah. Sanda suke cewa hadisai da littattafai ke raba mutane, su musulmai ne, ba su yadda da kowane littafi ba sai Ƙur'ani. To amma yanzu a jira a gani, za ku ga cewa ya zai yi sallar, ya kaifiyar sallar take. Bari ku jira ku gani, bari mu gani.
Addu'a, ka roƙi Allah akan bukatunka da abubuwan da kake roƙa na gafara a gurin shi. In ƴaƴa kake so, in mota kake so, in kuɗi kake so, duk abin da kake so da any language, kowane irin yare za ka roƙi Allah, saboda shi ya halicci yaren, yana ji, shi kuma ya ce ka roƙe shi. A matakinmu na huɗu, wannan ita ce da ake nufi sallah, addu'a. Ka tsai da addu'a, saboda girman kai ne a ce kana musulmi ba ka kaskantar da kanka a gurin Allah ka roƙe shi. To amma zan zo zan ɗan yi bayani fa kaɗan akan tabacin in na gama kawo ayoyina akan bayanan da na yi da yadda muke yin sallar nan ta yanzu. Akwai bayanai da zan yi. Malam, ka ji mataki na nawa? Na huɗu ko? To na biyar shine Allah yake cewa ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka imani. Tunda an kira da masu imani, an kira all ne ko ba mace ba namiji ko? Sai Allah ya ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, irka'u, ku durƙusa. Dan duk Qur'ani ba inda Allah ya goyi bayan kama sallah gwiwa a cikin sallah, babu guri.
To kun ji, saboda haka ruku'un da ake a kama gwiwa, shi ya ce ba haka ake ruku'u ba. To amma ku jira ku gani in ya tashi ya zai fassara ruku'u, ku kalla ku gani.
Kuma Akwai za a kawo mana kama gwiwa a cikin sallah, babu gurin. Ruku'u shine lead down, gwiwa ka ta taba ƙasa.
To kun ji, ruku'u shine lead down, gwiwar ka ta taba ƙasa shine ruku'u. To bari ku gani.
Irka'u, ka durƙusa, isjudu kuma ka sa goshinka a ƙasa, ita ce sujida. Sa goshi a ƙasa shine sujida. Abinda muke so ɗan uwanmu musulmai Hausawa su fahimta, su kuma gane dokokin da aka sa mana da aikin da muka yi, su tsaya su amfani da hankali da tunani. Ga da muka yi koko umarni ne daga Allah zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
To malam, muna godiya.
To a taƙaice shine ita sallah, daga sanda ka gama addu'o'inka, ka gama roƙon Allah, ka gama roƙon Allah, kana cikin ruku'un nan da ka tsaye, ka durƙusa, ka sa goshinka a ƙasa, ka gama roƙon Allah, ka yayin da
Afuwan, network ɗin ya ɗan samu problem ne, amma zai dawo ina ganin.
Ka roƙi Allah, ka roƙi Allah, ka roƙi Allah da duk ka durƙusa, ka sa goshinka a ƙasa, ka gama roƙon Allah, ka yayin da ka ɗago da kanka, ka idar da sallah.
To bari mu dawo da shi ku ga yadda zai sallah.
Dan ba sauran kuma wani bayani akan
To anan malam, za mu so kai mana ita a aikace bayan kai mana ita a karance.
Yawa To ita ce sallah, gama alwala.
To bari ku ga shi yanzu a matsayinsa na wanda ya ce Ƙur'ani kaɗai ya yadda da shi. Ku jira ku ga yadda shi zai tashi sallah. Don ku gane daga ran da mutum ya ce babu ruwan shi da karanta manzon Allah, to ya shiga ruɗu kenan har ya mutu, kuma cikin ruɗu ya mutu. Bari ku ga sallah a gurinsa.
Inda ɗakin Allah yake mahudar rana, sai ka tsaya a tsaye ka roƙi.
To kun ga yadda ake sallah, za ka fuskanci alƙibla ne sai ka tsaya a tsaye.
Idan ka tsaya a tsaye, ba maganin wai kai kabbara ko ka karanta Fatiha da sura, a'a. Su sallah a gurin su ma'anarta shine addu'a. Bari ka gani.
Allah ka roki Allah, ka roki Allah da duk wani irin yare da za ka yi, ko katafanci ne, yana san shi ɗan Kaduna kabilar da ya fi jin haushi kenan. To ko kai baka tafi ne da yaren katafanci, Allah ya saka musulunta, ka ce zaka bi Qur'ani da yaren ka, zaka roki Allah. Idan ka roke shi, ka roke shi, ka roke shi, shine idan ka gama ka roƙa, ka roƙa, ka roƙa, sai ka durƙusa, shine ruku'u.
To kaga sallah tsayawa za ka yi a tsayen. In kana da addu'o'i da za ka yi, ka fafata addu'o'i. Da ka gama sai ka kneel down, sai ka sa gwiwarka a ƙasa, shine ma'anan warka udin. Daga nan sai ka yi sujjada. Kana gama yin sujjada shikenan ka gama. Amma bari ku ga shi ya ƙarasa.
Isjudu shine ka sa goshinka a ƙasa. Daga yayin da ka ɗago da ka daga goshin nan, ka idar da sallah a cikin Alƙur'ani iya gurgudan bakin fahimtar mu. Amma idan da akwai gyara.
Ga wannan yanzu, wannan yadda ake fa sallah kenan a ƙur'anance a gurinsu. To yanzu waɗanda suke cewa hadisai da littattafai ne suka raba kan mutane, su da suka ce sun yarda da Ƙur'ani, kun ga wannan yanzu fa shi sallah a gurinsa shine ka tsaya a tsaye, kuma ba karatun Ƙur'ani za a yi ba, addu'o'i za ka yi. In ma za ka ja ayoyin Ƙur'ani, to sai dai ayoyin da suke a yi haƙuri, network ɗin yana abin nan. So kun ga yadda sallah take kenan a wajensa shi wannan. Da fatan dai kun ga yadda sallah take a wajensa shi wannan. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye. Allah ka raba mu da ruɗu da hayaniya malam. Kun ga yadda sallah take a gurin shi. To ba nan nake so in tafi ba. Akwai cikin abin da zai tabbatar muku da jahilai ne, shi yasa nake so in bashi karatu. Bari in tafi kan abin da nake so in tafi a kansa. Bari ku ji. Bari ku ji.
Daidai wa daida ya ce wa aqimna salata wa atina zakata. Kenan yadda maza da Allah ya kawo copyright daidai wa daida ya ce wa aqimna salata wa atina zakata. Kenan yadda maza suka yi wancan. Sai ka yi.
Ya haƙuri, network ɗin ne wani lokaci yana samun ya ɗan samu matsala, amma dai mun dawo. To yanzu a yi haƙuri, network ɗin ya samu matsala. Barin koma kan wancan da nake so in tafi a kansa, wanda a nan ne nake so in yi bayanin jahilcin nasa. Bar ku gani.
Daidai wa daida ya ce wa aqimna salata wa atina zakata. Kenan yadda maza suka yi wancan, haka su ma mata suna ciki, haka za su yi sallah, babu bambanci tsakanin sallan maza da sallan mata. Ku ne ma kuka ware su in suna al'ada. Ina fata an gane. Kenan sannan kuma daga cikin kalar da suka yi ɗazun nan, yanzu nan zan shigo nawa nake gaya mana cewa ai ana nan an buɗe Qur'ani ana ta bincike, wasu ake sai an gano daga ciki sun ce ai akwai kulli ibadiyal lazina amanu yuqimus salata. To da zaka saki yuqimus salata.
To kun ga lokacin da ya ce umarnin da Allah ya a Ƙur'ani guda 17 ne, shine adadin raka'o'i. Da muka ƙara mai guda uku ya zama guda 20. To shine yake cewa na 18 wa qimna salata, wai dama Allah ya ba da umarnin da ya shafi maza ya shafi mata, wai sai aka ba mata umarni wai dan a nuna cewa wai irin sallar da maza suka yi ita mata za su yi. Ba wannan maganan ake ba. Shin umarni ne dai su tsaye da sallah ko ba umarni ba ne? Halas, shikenan kawai. Kuma wancan fi'ilin aqimu aqimu, shi ma wannan waqimna, waqimna umarni ne dai, baka isa ka cire shi ka ce ba umarni ba ne. Kuma kai kana maganan adadin umarnin da Allah ya bar a Qur'ani. To bari ku ji jahilcin da zai a nan ƙarƙashin waqimna salat wannan.
Yuqimu fi'lu amrin.
Ka gani, bari ku ji.
Salata kawai ka je gaban Balarabe ka ce yuqimu fi'lu amrin, wallahi yasa aka daure ka har abada bai sa hiddo, saboda ya san in
To kaga jahilcin masussuka da na ce daga su han malaman su duk jahilai ne, ba su san karatu ba. Nan gurin ma'anan yuqimu ba wai fi'il amrin ba ne, a'a, fi'ilun mudari'un ne majzumun bilamil amri. Abinda bai gane ba da yake bakin jahili ne, akwai ababe guda huɗu, kuma zan sa su a sikirin mutane su gani, da suke yin jazama ga fi'ili mudari'i guda ɗaya. Sannan akwai guda 12 da guda 12 ina ganin da suke yin jazama ga fi'ilin mudari guda, da suke yin jazama ga fi'ili mudari'i guda biyu, da jazama ga fi'ili mudari'i guda biyu, su kuma daga 10 abin da ya sama. Zan zo zan saka za ku gani. Bari ku ji abin da yake faɗa.
Kana yawo sai ka yi rikita mai yare.
Bari sake dawo da shi ku.
To da za ka saki yuqimu salata kawai ka je gaban Balarabe ka ce yuqimu fi'lu amrin, wallahi yasa aka daure.
Ba wanda ya ce maka fi'il amrin ne, fi'ilun mudari'un ne majzumun bilamil amri mahzufa. Fi'ilun mudari'un majzumun bilamil amri mahzufa, taqdiruhu qul li ibadiyal ladina amanu yuqimu salata liyuqimu salata ne wa yunfiqu liyunfiqu. To shi sai ya ɗauka saboda jahilci cewa kayan aikin ba da umarni fi'il amrin ne kaɗai. Wannan yana nuna tsantsagwaron zunzurutun baƙin jahilcin mutumin nan. Shekaran jiya wanda suka bibi shafin Sarki Zaki sun gani wani a cikin su ya zo yana cewa wai zai yi muƙabala da ni. Tambaya ɗaya fa kamar na mai, wanda kayan aikin da ba zai yiwu ba a fahimci Ƙur'ani sai da su. Da yana ta cika baki cewa zai zauna da ni, na ce wallahi in ya amsa tambayin ƙwaya ɗaya wallahi zan zauna da shi. Wannan tambayar ƙwaya ɗaya ita ce ta kasa amsuwa. Da haka wannan yana nuna maka ma'aunin yadda ɗan gungu yake baƙin jahili bai gane karatu ba, haka ɗaliban suka baƙaƙen jahilai. Dan dama Bahaushe ya ce inda saniyar gaba ta sha ruwa nan ta baya za ta sha. To amma bari ku ji abin da zai faɗa akan wannan ayar.
Saboda ya san in dai kana yawo sai ka yi rikita mai yare.
Bari dawo da shi baya ku ji.
Daga ciki sun ce ai akwai kulli ibadiyal lazina amanu yuqimus salata. To da zaka saki yuqimus salata kawai ka je gaban Balarabe ka ce yuqimu fi'lu amrin, wallahi yasa aka daure ka har abada bai sa hiddo, saboda ya san in dai kana yawo sai ka yi rikita mai yare.
Ai Balarabe dama ba zai ce maka fi'il amrin ba, sai dai ya ce maka fi'ilun mudari'un majzumun bilamil amri wa alamatu jazmihi. Zan faɗa maka zaka gani, kuma zan kawo maka sama da guri 16 a Qur'ani inda lamar amri take zuwa mubasharatan, ko dai ta zo maksura ko ta zo da sukun in wani abu ya zo kafin ita. Ita ce ka'idarta, ko kuma ta zama mahazufa ta kadirinta za a yi. Saboda yake kai bakin jahili ne, Haka kuka zo kuka hau Qur'ani, ko kayan aikin da za a fahimci Qur'anin babu. Amma bari ku ji abin da yake cewa.
Yuqimu fi'lu amri, sai ka ce mabniun alami.
Ka gani? Wai kaga in ka ce fi'il amri sai ka ce mabniun alami. Bai ma san cewa akwai lamul amri a Qur'ani babban da fi'il amrin, lamun da take shiga sai a ba da umarni da ita. Bai ma san wannan ba a Qur'ani fa, da qawa'in na Larabci. Wallahi ko malaman nasu in kaga muna tattaunawa da su, sai dai mu tattauna da su a babin lalura kawai, a babin abin da ake cewa in lam yusibha wabilun, in mamakon ruwa bai samu ba fatali sai ya fi sai amfani da shi. Bari ku ji abin da yake cewa.
Dole takadiri ne a wurin, sai ka ce yuqimu fi'lun mudari'un majzumun li wuqihi bi jawabi amrin muqaddar.
Ƙarya yake, wai fi'ilun mudari'un majzumun liquhi menene? Bari ku dawo, bari mu dawo da shi ku ji, bari ku dawo da shi ku ji.
Bi jawabi amrin muqaddar.
Kaga bi jawabi amrin muqaddar, wai jawabi ne na amri muqaddar. Shi amri in fi'ili ya auku jawabu talab, to sai an fa kaddara masa wani fi'ili na sharaɗi, sannan sai ya auku a matsayin jawabi na muqaddar. Kaman wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Yanzu a nan gurin astajib zaka ga fi'ili ne da yake da zazma. To in ya zamanto jawabu talab, to sai ka kaddara masa fi'ili wanda yake ainihin wato jimla ta sharaɗi tukunna, sannan sai ya zamanto jawabu talab. Amma da yake bakin jahili ne wai yake faɗa wannan magana. Bari sake dawo da shi kuɗi.
Bi jawabi amrin muqaddar.
Kaga wai liquhi bi jawabi amrin muqaddar. Ba haka ba ne, alaga ta malam. In za ku tashi ku nemi karatu, ku tashi ku nemi karatu. Kun zo kun sa riga, kun ɗauka cewa ku malamai ne, kun yi karatu, alhali malamin naku ma na farkon yana buƙatar karatu, ballantana ku ɗaliban shi. Eh, bari ku ji.
Takadiri ne a wurin. Dole in ka zo yin ilirabi ka ce fi'lu amrin muje ya zaka ce mabniun alami, wala baka isa ba.
Kaga saboda shi sai ya ɗauka cewa fi'il amrin da shi kaɗai ake ba da umarni. Bai san cewa ma kayan da ake ba da umarni banda fi'il amrin akwai kuma lamul amri da take shiga a yi amfani da ita gurin ba da umarni. Kwata-kwata da yake bugagge ne, sai da bai san wannan ka'idar ba, bai karanta wannan ka'idar ba, bai san a Ƙur'ani ba, sai ya ɗauka cewa gaba ɗaya in za a ba da umarni dole sai ya zama fi'il amri. Bari ku ji.
Fi'ilun mudari'un ne majzumun, amma li wuqu'ihi bi jawabi amrin muqaddar. Menene takadirin aqimu din ne, amma yana ina? Takadiri ne, muna ma magana aqimu wanda ba in ko takadiri kace kana so to Allah ya kawo.
Allah sarki, Allah ka tausaya ma ilimi da masu ilimi. Wala ba haka ba ne, amma ya biyo za mu ba su karatu dalla dalla. Wa'annan ayoyin su ne ayoyin da yake ta ƙoƙarin ya ainihin wato ƙaryata yayin da muka kawo. Zan saka ayoyin a sikirin kowa ya gani. Gashi nan zan saka ayoyin a sikirin kowa ya ga ayoyin. A biyo mu a duba a gani. Zan saka ayoyin a sikirin kowa zai gani tun daga aya ta farko, sannan sai na zo ƙarshe, sannan sai in yi tahalili. Zan saka ayoyin tun daga aya ta farko kowa ya gani. Gashi nan, na san cewa dai a haka ana gani, amma in akwai buƙatar in ƙara girman sai in ƙara. Gashi nan, na san a haka ana gani. To yanzu mu ɗauki ga aya ta farko nan, shine faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kun ga wa aqimus salata cikin suratul baqara aya ta 44. Ga aya ta biyu nan, wa iz akhadna mithaqa bani isra'ila. Ga umarnin nan wa aqimus salata shine guri na biyu a cikin alqur'ani. Ga guri na uku shi ma cikin suratul baqara, wa aqimus salata wa atuz zakata, aya ta 115, 110. Ga guri na huɗu, alam tara ila alladhina qila lahum kufu aydiyakum cikin suratul nisa'i. Kun ga gurin nan wa aqimus salata, ku tsayi da sallah, shine aya na 77 cikin suratul nisa'i. Idan ka taho har yau cikin suratul nisa'i aya ta 103, gashi nan, fa idza qadaytumus salata fadhkurullaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum fa idza ma'anantum, gashi nan fa aqimus salata, shine guri na biyar. Idan ka taho guri na shida shine gashi nan wa aqimus salata wa atuz zakata wa aqimus salata wattaqu wa huwa alladhi ilayhi tusharun, suratul ma'ida. Cikin suratu Al-A'raf yana cikin guraren da bai sa ba. Qul amara rabbi bil qisti, kace Ubangiji yayi umarni da ayi adalci. Kun ga aya ta 29 a cikin suratul Araf. To nan da ya ce wa aqimu wujuhakum, ku tsayar da fuskokinku, sallar ake nufi, inda kulli masjidin, a wajen kowane masallaci. Me ma'anan wa aqimu wujuhakum? A ya za ka tsaye da fuskar ka a masallaci? Ba kallon masallaci za ka yi a matsayin alƙiblar ba. Nan an faɗi cewa aqimu wujuhakum da ma'anan ku yi sallah ne a kowane masallaci, wada uhu mukhlisina lahu ad, da wannan suke kafa hujja cewa ai su suna yin sallah kowane masallaci, wanda sanda ya tashi lissafi ya ɗauka cewa idan an ci wa aqimu dole sai ya zama an yi amfani da kalmar sala. A'a, wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin, tunda aka amfani da fi'ilin aqimu sannan aka kawo masjid a muƙabilin wujuhakum, to daga nan zaka gane cewa sallah ake magana. Wanda da ya tashi lissafi wannan ayar ba ta ciki. Guri na takwas cikin suratu Yunus, wa auhayna ila Musa wa akhihi an tabawa ali qaumikum bi Misr waja'alu buyutakum qiblatan wa aqimus salata, aya ta 87. Waje na tara, wa aqimus salata tarfayin nahari, suratu Hud, aya ta 114. Waje na 10 cikin suratu Al-Isra'i, aqimus salata liduluki shamsi ila ghasaqil layli wa qur'an al-fajr inna qur'an al-fajr kana mashhuda, shine guri na 10 gashi nan a cikin Alqur'ani, aya ta 78. Waje na 11 shine innani ana Allahu la ilaha illa ana fa'buduni wa aqimus salata li dhikri, waje na 11 cikin suratu Taha. Na 12 cikin suratul Hajji shine gashi nan faqimus salata wa atuz zakata wa atasimu billahi, ƙarshen aya. Na 13, wa aqimus salata wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun, suratul Nuri. Waje na 13, 14 shine utlu ma uhiya ilayka, suratul Ankabut, wa aqimus salata, aya ta 40 gashi nan da biyar. Waje na 15, munibina ilaihi wattaqu wa aqimus salata wa la takunu minal mushrikin, aya ta 31. Waje na 16 gashi nan, ya bunayya aqimus salata wa amur bil ma'ruf wa nahy anil munkar. Waje na 17 shine a ashfaqtum an tuqaddimu bayna yaday najwakum sadaqa fa in lam taf'alu wa taba Allahu alaikum fa aqimus salata, gashi nan. Waje na 18 shine faqra ma tayassara minhu wa aqimus salata. To sai maka kawo wannan ayar, nan ne mahallin da zamu tattauna. Da Allah ya ce qul li ibadiyal ladina amanu, ka ce bayina waɗanda suka yi imani, yuqimus salata, su tsai da sallah, wa yunfiqu mimma razaqnahum, sannan su ciyar da abin da muka azurta su da shi, min qabli an yati yawmun la bai'un fihi wala khilal. Wannan ayar da muka kawo nan gurin ita ce ta 19. Sai wannan wa qarna fi buyutikunna wa la tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula wa aqimna salata wa atina zakata wa atina Allah wa rasulahu inna ma yuridu Allah, har zuwa ƙarshen aya. To sai ya ce wai an maimaita umarnin ne saboda wai ana buƙatar mata su yi sallah irin ta maza. Sannan kuma bai kawo wa aqimu wujuhakum inda kulli masjidin ba, wanda da wannan suke kafa hujja suna yin sallah kowane masallaci. Sannan kuma sai wannan yake cewa wai fi'il amrin ne. Ya za a ce fi'il amrin ne? Ta yaya za a yi? Bakin jahili bai gane cewa ba fi'il amrin bane. Yuqimu fi'ilun mudari'un ne majzumun bilamir amri mahzufa taqdiruhu qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata. Idan kana so ka gane haka, ayar da ta zo can cikin suratul Baqara wadda za mu kawo, da Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum, ku ciyar da abin da muka azurta ku da shi, sai ce min qabli an ya'tiya yawmun la bai'un fihi wala khilal. Yadda nan wajen ya ce min qabli mimma razaqnahum sirran wa alaniya min qabli an ya'ti yawmun la bai'un fihi wala khilal, haka ya faɗa. Dan ka gane can da ya ce anfiqu ba maganan sallah, sai aka kawo ya ayyuhal ladina amanu anfiqu. Nan kuma sai aka hada sallah da zakka, sai aka ce qul li ibadiyal ladina amanu yuqimus salata, shine li yuqimus salata, wa yunfiqu shine li yunfiqu, su ciyar su tsaye da sallah a ɓoye da bayyane.
Me yasa aka ce su ciyar, su tsaye da sallah a ɓoye da bayyane? Allah sai ya ce min qabli an ya'ti yawmun la bai'un fihi wala khilal. Saboda wani wuni zai zo ba maganan siye ko siyarwa, ba maganan soyayya a ciki, inji Allah subhanahu wata'ala. Wannan shine abin da ayar take nufi. To amma bari mu gani, gashi nan nasa karatun, ina so ne mu yi shi tare da mutane. Al'adawatu, kayan aiki, allati tajzimu fi'lan mudari fi'lan wahidan, wacce take yin jazama ga fi'ili ƙwaya ɗaya. Wannan karatun fa yana matakin farko a Nahawul Wadi ko an Nahawul Wadi, daga juz'i na 1 zuwa juz'i na 2. Kun ga na farko shine akwai lam. Lam tana yin jazama ga fi'ili mudari'i ƙwaya ɗaya. Wannan shine abu na farko, lam tana yin jazama ga fi'ili mudari'i ƙwaya ɗaya. Sannan na biyu akwai wala annahiya, la ta hani wacce take zuwa ta ce kada a yi abu. Sannan akwai lamma, lamma. Sannan akwai lamul amri. Gashi in ka koma cikin ƙawa'id za a ce maka lam, lam, wala annahiya da la ta hani tajzimani fi'lan mudari'an wahidan, suna yin jazama ga fi'ili mudari'i ƙwaya ɗaya ne. Wal awwal, wal harful awwal, harafi na farko shine lam, yanfi, gashi nan yana kore husulal fi'il ko samuwar aiki fil madi, a madi. Ma'ana lam ce take shiga mudari'i sai ma'anar ya juya daga ma'anar mudari'i sai ya koma madi. Shi yasa wajen fassara sai mu ce lam yalid, Allah bai haihu ba, wa lam yulad, ba a haife shi ba, saboda shigar lam. Wasani, na biyu, yanha an amalil fi'l, yana hana aiki, shine la ta hani, kaman ka ce la ta'kul, kada ka ci. To sai min al adwati allati tajzimu fi'lan mudari'an wahida, daga cikin kayan aikin da suke yin jazama ga fi'ili mudari'i ƙwaya ɗaya akwai lamma walamul amri. Wal ula, ta farko ita ce lamma, tufidun nafi, tana fa'idantar da kora abu, kalam kamar lam. Gaira sai dai annan nafi biha, korewa da ita lam, lamma kai, yastamiru ila zaman takallum, yakan ci gaba har zuwa zamanin da nake magana, kaman qalatil a'rabu amanna qul lam tu'minu walakin qulu aslamna walamma yadkhulul imanu fi qulubikum, kaman am hasibtum an tadkhulul jannata walamma ya'tikum, har yanzu da nake magana. Wasaniya, ita kuma ta biyu, taj'alul mudari'a mufidan lil amri, tana sanya mudari'i ya zama yana ba da fa'ida umarni ne. To wannan karatun fa bai fa san wannan karatun ba fa a wannan matakin. To sai ya ɗauka cewa duk lokacin da za a ba da umarni dole ya zamanto fi'ilu amrin ne, saboda baƙin jahilci da ke tattare da shi. Saboda haka ga kayan aikin nan: akwai lam, akwai la'an nahiya, akwai lamma, sannan akwai lamul amri, lamun ta ba da umarni. Bari mu shiga cikin Alƙur'ani. Alƙur'ani ya ba da ainihin wato shaida babba dangane da abin da ya shafi ita ainihin wato lamul amri da aka ainihin wato yi magana, wanda lamul amri ɗin nan da Ƙur'ani ya ba da shaida ainihin wato a kanta, za ka ga, afuwan, barin gani. Lamul amri ɗin nan da Ƙur'ani ya ba da ainihin wato shaida a kanta, lamul amri da Ƙur'ani ya ba da shaida ainihin wato a kanta, lamar amri da Ƙur'ani ya ba da shaida a kanta, bari mu gani, afuwan, minti ɗaya. Sai dai ko in ban abin nan ba ne ko sai in babba da misalan da baki, ba sai na nuna wa mutane ba, na abin da ya shafi lamul amri a cikin Alƙur'ani. Yauwa, to gashi nan, bari in abin nan, a yi haƙuri da Allah, ina so in nuna muku ne ƙa'idar a cikin Ƙur'ani don kowa ya gani Da idan shi don ku gane mutanen nan baƙaƙen jahilai ne, da ƙur'anin da ƙa'idar da za a gane ƙur'anin ma wallahi tallahi ba sani suka yi ba. Bari ku gani. Bari ku gani, a yi haƙuri minti ɗaya. A yi haƙuri minti ɗaya. Ina so ne in nuna muku ayoyin duk ku gani da kanku don ku gane cewa kwata-kwata wannan karatun wallahi bai ma gane karatun ba, bai ma gane ba. Eh, to bari mu gani, bari mu koma da ku ku gani. To gashi nan. Yanzu jama'a, ka'idar da na bayar a Ƙur'ani, na ce bai ma san cewa akwai lamul amri mahazufa ba da kuma lamul amri, ya ɗauka cewa duk in za a yi umarni sai ya zama fi'ilun muda fi'ilu amrin. Yanzu ga aya ta ɗaya cikin Ƙur'ani: wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'awatad da'i iza da'ani. Kun ga nan falyastajibu li, ga fa'un nan, wannan lamul amr nan a nan tana da sukun saboda wani abu ya gabace ta, umarni ne. Sannan wal yu'minu bi, wannan ma umarni ne. Amma nan gurin za a ga ba fi'ilu amrin aka yi amfani da shi ba kai tsaye. Da haka nan gurin fi'ilu amrin ne majzumun wa alamatu jazmihi fi'lun mudari'un ne majzumun bilamul amri a nan gurin, da falyastajibu li da wal yu'minu bi, saboda nan gurin fa'un ta gabata sai lamul amr din sai ta zama sakina. Nan gurin ma saboda wawun ya gabata sai lamul amr din sai ta zama sakina. Wannan aya ta ɗaya kenan. Aya ta biyu shine innal ladhina tad'una min dunillahi ibadun amsalukum. Kaga fad'uhum nan ku kira su, shine umarni, fi'il amrin. Amma falyastajibu, su karɓa, kun ga nan gurin lamul amri ne, ga ta sakina saboda fa'un ya gabata a gabanta. Aya ta uku cikin Suratul Baqara: ya ayyuhal ladina amanu idza tadayantum bidinin ila ajalin musamman faktubu. Kaga nan umarni ne, amma nan gurin wal yaktub, kun ga nan lamul amr ne, ga ta nan su sakina saboda wawun ya gabace ta. Bainakum katibun bil adli wala ya aba katibun an yaktuba kama allamahu Allah. Sai Allah ya ce falyaktub. Kun ga nan gurin ga fa'un ɗin nan, wannan lamul amr din sakina ce saboda fa'un ya gabata. Wal gashi nan wannan lamul amr, wal yumlil, ya rubuta, alladhi alaihi alhaqu wal yattaqillaha rabbahu, ya ji tsoron Allah. Nan gurin lamul amr din sakina ce saboda wani abu ya gabace ta. Idan ka sake tafiya ciki, ka gani a cikin wannan wal yattaqillaha rabbahu wala yabkhas minhu shay'a fa in kana alladhi alaihi alhaqqu safihan aw da'ifan aw la yastati'u an yumilla huwa falyumlil waliyuhu bil adl. Kun ga nan ga fa'un ɗin nan, ga lamul amr sakina a nan gurin. Waje na huɗu kenan a cikin Qur'ani. Waje na biyar gashi nan: waltakum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Kun ga nan gurin waltakum, kun ga wawun ɗin nan, ga lamul amr sakina. Waje na biyar shine cikin Suratul Nisa'i: wal falyattaqullaha wal yaqulu qawlan sadina. Kun ga nan gurin wal yakhsha, gashi nan wawun ɗin nan, ga lamul amr sakina. Haka nan falyattaqullaha, gashi nan fa'un ɗin nan, ga lamul amri sakina. Wal yaqulu, gashi nan lamul amri sakina saboda wani abu ya gabata. In ka sake tafiya cikin Suratul Nisa'i: wa idza kunta fihim faqamta lahumus salata faltaqum ta'ifatun minhum wal ya'khudhu aslihatahum fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum ولتأت طائفة أخرى لم يصلوا فليصلوا معك وليأخذوا حجرهم وأسلحتهم har zuwa ƙarshe. To nan gurin wa idza kunta fihim, in ka kasance a cikin su, faqamta lahum salata, to nan gurin faltaqum shine faltaqum ta miƙe. Kun ga gafawun ɗin nan, ga lamul amr sakina. Wal ya'khudhu, kun ga lamul amr sakina. Fa idza sajadu falyakunu min wara'ikum, kun ga lamul amr sakina saboda wani abu ya gabata. Wal ta'ti ta'ifatun ukhra, kun ga nan gurin ga lamul amri saboda wawun ya gabace ta sai ta zama sakina.
Falyakunu falyusallu ma'aka. Kun ga nan gurin falyusallu, ga lamul amr din sakina, wal ya'khudhu, ga lamul amr din sakina saboda wani abu ya gabata. Idan ka sake tafiya cikin Suratul Ma'ida, wal yahkum ahlul injili bima anzalallahu, aya ta 47 ciki su ita ce aya wuri na 7. Kun ga wal yahkum, ga lamul amr din sakina saboda wani abu ya gabata. Suratu ina? Suratul Kafi, wa qul al haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min. Kun ga gashi nan fa'un ɗin nan, lamul amr nan sakina saboda wani abu ya gabace ta. Wa man sha'a falyakfur, kun ga lamul amri sakina saboda wani abu ya gabace ta. Waje na tara a cikin Qur'ani shine man kana yadhunnu an lan yansurahu Allahu fid dunya wal akhirah falyamdud bi sababin ila as-sama'i thumma liyaqta'a falyanzur hal yudhibanna kayduhu ma yagid. To wannan ayar kun ga falyamdud, ga lamul amri nan gurin kenan. Thumma liyaqta ga ta biyu lamul amri, falyanzur ga ta uku, wannan kenan. Waje na 10 shine thumma liyaqdu tafasahum wal yufu nuzurahum wal yatawafu bil baitil atiq, ga ayan nan cikin Suratul Hajji. Kun gani, thumma liyaqdu, thumma liyaqdu lamul amri, wal yufu lamul amri, wal yatawafu lamul amri. In ka zo cikin Suratul Nuri, az-zaniyatu waz-zani fajlidu kullu wahidin, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Nan gurin da Allah ya ce wal yashhad azabahuma ta'ifatun minal mu'minina, kaga ga wal yashhad lamul amri ne, asali ya kamata ta zama maksura, da amma saboda wani abu ya gabace ta sai ta zamanto sakina. In ka sake tafiya Suratul Nuri, wal ya'fu gashi nan, wal yasfahu lamul amri gashi nan. In ka sake tafiya ciki wal yasta'fifil ladina la yajiduna nikahan, zaka gani. In ka sake tafiya ya ayyuhal ladina amanu liyasta'dinkum alladhina malakat aymanukum, gashi nan lamul amri. Idan ka sake tafiya, to in ka zo nan gurin shine guri na 15, zaka ga cewa nan Allah da ya tashi sai ya ce liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kaga liyunfiq, ya ciyar, saboda lamul amri ne. To shi da yake bakin jahili ne sai ya ɗauka cewa idan za a ba da umarni dole sai ya zamanto an yi amfani da fi'il amrin, bai san akwai lamul amri ba da ake amfani da ita wajen ba da umarni banda siga ta fi'il amri. Kun ga liyunfiqu zu sa'atin min sa'ati, mai kuɗi ya ciyar daidai kuɗinsa, wa man qadira alaihi rizquhu falyunfiq mimma atahu Allah. Kaga nan falyunfiq, nan gurin da ba abin da ya gabata sai ta zamanto maksura, nan gurin da wani abu ya gabaci lamul amr din sai ta zamanto sakina a nan gurin. To wannan ayar da yake faɗa yake cewa wai takadiri za a yi saboda jahilci. Bari mu ƙara dawo da shi ku ji abin da yake faɗa. Bari mu ƙara dawo da shi ku ji.
Cewa
Bari mu ƙara dawo da shi ku ji.
Zakata kenan yadda maza suka yi wancan haka su ma mata suna ciki, haka za su yi sallah babu ba ke yuqimu salata. Kawai ka je gaban Balarabe ka ce yuqimu salata.
Bari ku ji.
To da za ɗazun nan yanzu nan zan shigo nawa nake gaya mana cewa ai ana nan an buɗe Qur'ani ana ta bincike, wasu ake sai an gano daga ciki sun ce ai akwai kulli ibadiyal ladzina amanu yuqimus salata. To da zaka sake yuqimus salata kawai ka je gaban Balarabe ka ce yuqimu fi'lu amrin, wallahi yasa aka daure ka har abada bai sa hiddo, saboda ya san in je kana yawo sai ka yi rikita mai yare. To yanzu misali in ka ce yuqimu fi'lu amrin sai ka ce mabniun alami.
To ka gani, saboda bakin jahili ne ya ɗauka yuqimu a nan gurin an ce fi'il amri ne, ba fi'il amrin ba ne. A'a, fi'ilun mudari'un ne, fi'ilun mudari'un ne majzumun bilam al-amri wa alamatu jazmihi shi ma hasfin nun li'annahu min al-af'al al-khamsa. Wannan shine ka'idar sa, amma bari ku ji jahilcin da zai
Shine tambaya ai. Dole takadiri ne a wurin sai ka ce yuqimu fi'lun mudari'un majzumun li wuqu'ihi bi jawabi amrin muqaddar.
Kaga wai fi'ilun mudari'un majzumun liwuqihi fi jawabi amrin muqaddarin. Wallahi jahilci ne, ƙarya ne, ba haka abin yake ba. Da haka yadda kaga can Allah ya ce liyunfiq du sa'atin min sa'ati, mai kuɗi iciyar daidai kuɗinsa, wa man qudira alaihi rizquhu, wanda aka kukunta arzikinsa ne Allah ya ce falyunfiq, ya ciyar, Mimma atahu Allah, gurgudan abin da Allah ya bashi. To haka nan qul li ibadiyal ladina amanu yuqimu li yuqimuni wa yunfiqu li yunfiquni, kamar yadda kaga Allah ya ce li yunfiqu zu sa'atin min sa'ati. Amma wannan maganar da na yi, bari kada ya zamanto magana ce, bari mu biyo ta da dalili. Da haka yanzu kun ga nan gurin gashi da Allah ya ce qul li ibadiyal ladina amanu, ka ce wa bayina waɗanda suka yi imani, yuqimus salata li yuqimus salata ne. Lamul amr din da ya kamata ta zamanto maksura in ba abin da ya gabace ta, ko ta zamanto sakina idan wani abu ya gabace ta. Maimakon a ce kulli ibadiyal ladina amanu li yuqimus salata, sai lamul amr din sai ta zama mahzufa. Maganar shine, ma'anar ta shine yuqimus salata, shine yuqimus salata, a faɗa musu su tsaye da sallah. Wa yunfiqu, shi ma ma'anarsa shine li yunfiqu, a faɗa musu su ciyar, mimma razaqnahum, daga abin da muka azarta su da shi, sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane. Me dalilin da yasa aka ce su tsaye da sallah, su ciyar? Allah ya ce min qabli an ya'ti yawman la bai'un fihi wala khilal. Kamar yadda a wannan ayar Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'ti yawman la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Idan kana so ka gane haka, Qur'ani zaka tafi ga wannan ayar. Na san mutane na kallo. A wannan ayar Allah sai ya ce qul lil mu'minina, a faɗa wa mu'minai maza, yaghuddu min absarihim. Dan Allah, idan mun zo fassara, ya ake fassara wannan ayar? Qul lil mu'minina, a faɗawa mu'minai maza, yaghuddu min absarihim, su rintse idan su. Da haka nan gurin yagaddu asali li yagaddu ne, a faɗa musu su rintse idan su, saboda akwai lamul amri mahzufa, sai aka shafe ta. Wa yahfazu li yahfazu ni furujahum zalika azka lahum inna Allaha khabirun bima yasna'un. Sai aka sake cewa kullil mu'minati, ka faɗa wa mu'mine mata, yagdudna min absarihinna, su ma su rintse idan su. Yagdudna da ma'anan liyagdudna, su ma su rintse idan su. Wa yahfazna da ma'anan wa yahfaz liyahfazna, su tsare. Sai Allah da ya ce wala yubdina zinatahunna, kada su bayyana kulle su, illa ma zahara minha. In kana so ka gane haka, nan gurin kaga waliyadribna bi khumurihinna ala juyubinna, kaga nan gurin akwai lamul amr din. Yadda nan gurin waliyadribna bi khumurihinna ala juyubinna ka fassara shi a matsayin umarni, ai haka ka fassara yagdudna umarni su rintsi, haka ka fassara yagaddu su rintsi, haka ka fassara wa yahfazu su tsare, haka ka fassara wa yahfazna su tsare. Amma saboda baƙin jahilci sai ka zo kake cewa wai yaya za a yi ya zama haka. Saboda haka har yanzu muna nan muna bin ka bashi maganar da ka faɗa, maganan umarni na sallah a Ƙur'ani da Allah ya yi. Maimakon 17 da ka faɗa, ka ce wai an tafi kala. Duk bahaushen da ya zauna a ƙauye ya san abin da ake nufi da kala. Sai an kwashe abin da yake da amfani gabaki ɗaya, sannan daga baya sai mutane su zo suna roron abin da ya rage, shine kala. To ba mu sani ba Ƙur'ani yaushe ya zama hakan da za a koma kuma ana yin kala a cikinsa. Ɗaya kenan. Saboda haka yanzu wannan abin da ka faɗa, ka ce umarnin sallah guda 17 ne adadin raka'o'i, ƙarya ne. Muna ƙara maimaitawa, har yanzu umarnin da Allah ya bayar a Ƙur'ani a yi sallah guda 20 ne. Wannan kuma abin da ka zo kai a nan gurin sunansa jahilci, ba karatu kai ba. Malamin na kuma in an kalle shi an ɗaura shi a ma'aunin ilimi, baƙin jahili ne. Shi yasa sai ya zamanto yadda saniyar gaba ta sha ruwa haka ta baya ta sha. Sai ya zamanto shi jahilci, ku jahilci, a haka ake tafiya. Wannan yasa kwata-kwata baka ma san da wani abu ba a Ƙur'ani da Larabci sunan salamul amri. Baka san cewa lamul amri ɗin nan tana iya zuwa takadirin ta za a yi ban an yi la'akari da siyaƙin fi'ili. Da haka duk ko mutum bai yi karatu ba ya san wa kullil mu'minina yagduddu min absarim, ana fassara shi ne a faɗa wa mumune maza su rintse idan su, saboda umarni ne. Wannan ita ce ka'ida. Saboda haka mun baka karatu ko muna baku shawara, wala ba za a yi a fahimci Qur'ani da irin wannan wato saran gatarin ba. Dole a tashi a je a yi karatu kafin a iya fahimta Qur'ani fahimta mai kyau. Kuma yanzu dan tashi kafa maka hujja bayan abin da yake tabbatacce cikin ƙawa'id na Larabci, Qur'ani na zo na kawo maka kuma saboda guri 17 ga inda Allah ya faɗa. Ashe haka kuma a je a bibiye shi a gani wayancan ayoyin da duk na kawo ya yake fassara su. In yana fassara su da siga ta umarni, to shikenan. In ko a'a ya saba haka, to gabaki ɗaya hauka kawai yake yi da shirme kawai yake. Bari in saka wannan abin na ƙarshe, ita wannan muƙabalar da aka zo aka fara yi da sunan Ƙur'ani. Za ku ji abin da shi wannan yake faɗa. Za ku ji abin da shi wannan yake faɗa. Bari ku ji. Bari in saka wannan ya zama na ƙarshe. Bari in saka wannan tun farko ku je muƙabalar da aka fara yi da shi.
Amincin Allah ya tabbata malamai masu aƙidu daban-daban da suka shahara. Amincin Allah ya tabbata a gare ku masu kallon mu a wannan tasha mai albarka. A ci gaba da ƙoƙarin da muke na kawo muku karatuttukan malamai masu aƙidu daban-daban da suka shahara a faɗin Najeriya da ma duniya baki ɗaya. A cikin wannan bidiyo za ku ga yadda aka fafata zazzafar muƙabala tsakanin 'yan salafiya da kuma 'yan ƙur'aniyun, waɗanda suka ce ba su yarda da kowane littafi ba a doron ƙasa face Alƙur'ani mai girma, kuma ba sa amfani da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A cikin aƙidar waɗannan mutane ba sa cika salloli ƙwaya biyar na kamsu salawati, sun ce babu sallar la'asar a ciki, sannan ba sa yi mamaci sallar gawa domin ba su ganta a cikin Alƙur'ani mai girma ba. Har ila
To wannan shi a tattaunawar da aka yi da shi, su sallah sun ɗauka kawai addu'a ce, tsayawa za ka yi ka addu'o'i, ka yi ruku'u, kuma ruku'un kneel down za ka yi, ka sa gwiwa ka a ƙasa, ba kama gwiwa ba. In kai sujjada kawai sai ka miƙe, khalas, shikenan ka gama sallah. Yadda suke yi kenan, khalas, shikenan ka gama sallah. Yadda suka fahimci nasa addinin kenan.
Yau a cikin aƙidan waɗannan mutane sun ce ba iyakance ma musulmi adadin matan da zai iya aura ba, zai iya auren mata ma fiye da huɗu muddin zai adalci a tsakaninsu. Wani abin mamaki da jan hankali a cikin aƙidar waɗannan mutane shine game da salloli na kamsu salawatu da muke yi: sallar asbahi raka'a biyu, sallar azahar raka'a huɗu, sallar la'asar raka'a huɗu, haka zalika sallar magariba raka'a uku, har ma da sallar isha'i raka'a huɗu. Waɗannan mutane sun ce duka waɗannan salloli raka'a ɗaiɗai mutum ya kamata ya yi, har ma suka ce babu sallar la'asar a cikin waɗannan salloli. Masu kallo da sauraro, ku biyo mu cikin wannan bidiyo har ƙarshe domin jin yadda wannan muƙabala ta kasance da waɗannan mutane.
Koma zuwa ga Malam Sale. Malam Sale, bismillah.
Salamun alaikum. Ina muku gaisuwa irin ta addinin Musulunci. A ni ne Salisu Aliyu, wanda kwanaki mun ɗan yi magana kaɗan akan sallah. Sallar da ake yi asuba raka'a biyu, azahar huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha huɗu. Shine mu a irin tamu fahimtar muka ce a ina ne Allah ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mutane?
To ga shi wannan da sunan cewa mabiyin Ƙur'ani ne, dan Ƙur'ani zalla. Su ba su yadda da sallar asuba raka'a biyu ba, ba su yadda da azahar huɗu ba, la'asar huɗu, magariba uku, isha'i huɗu, ba su yadda da wannan ba. Bal ma hasali a ciki ba su ma yadda da cewa akwai sallar la'asar ba. Amma ku saurari jawabansa.
Duniya hakan. So mun samu abubuwa da dama ta ɓangaren malamanmu da almajirai 'yan uwanmu wanda muka ƙara basira da tunani da fahimta a kai, har muka binciko muka gano cewa wannan sallar ba umarni ba ce daga Allah da ya turo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kamsu salawatu rakatai.
To kaga yanzu su kuma sun haɗa da su da suka ce sallah tun haka take, haka ake yin ta, raka'a biyu asuba, azhar raka'a huɗu, la'asar huɗu, magariba uku, isha. Sun ce ba haka sallah take ba. Wannan fa masu da'awar cewa Qur'anin zalla za su bi. Amma bari ku ci gaba da jin shi.
To shine mu yanzu abin da muke so, akwai inda Allah ya umarcin haka? In short, A ba mu ansa akwai ko babu. In babu, in akwai a jabakin, in babu a gaya wa mutanen duniya ba a Qur'ani Allah ya umarci a dinga wannan sallolin da ake yi. Na farko kenan.
To kun ji.
Na biyu kuma, mu karatunmu dama kamar yadda malam ya faɗi cewa ko mu ba mu da duk da zai iya kuɓuta harshe, mu ba mu ce ba mu yarda da Alkur'ani ba. Mu muka yarda da Alkur'ani, mu kuma muke son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda iya littafin da ya zo da shi Allah ya gaya mana a cikin Alkur'ani cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi aka ba Alkur'ani ya zo da shi, kuma bai sakacin barin komai ba a cikin littafin. To shi sa ba mu ma gama littafin ba, shi sa muka ƙi fita mu je mu nemi wata doka a hannun wani Allah, ko waye, ko annabi, ko sahabi, ko malami, ko waye, bai da ikon da zai sa ma mutane umarnin abin da za su ma Allah mahalicci a irin tamu fahimtar. To amma yanzu an ce za a yi magana akan sallah ne. To ga ƙalubale na guda ɗaya. Akramukallahu, da Allah za mu sami inda Allah ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da asuba ya raka ya karantar da mutanen duniya raka'a biyu sallah, akwai?
Alƙur'ani.
In akwai, a gaya wa mutanen duniya, in babu a gaya musu
Kun ji abin da yake tambaya shi. Yana so a bashi ayar da take a yi sallah raka'a biyu a Qur'ani.
Umarnin wani suke dan Allah ya umarci Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya tsaya iya inda aka umarce shi, da duk wanda ya tube ce zai bi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, to ya tsaya inda aka umarce shi. Umarni kuma ana samun shi daga Allah ne, dan ya ce shi ya halitta, shi kuma yake da umarni akan halittarsa. Ka ji mu akan yadda muke, inda sauran wasu kalubalanta wanda ake mana, to sai a kawo su. Dan kamar yadda malam ya faɗa, ba mu da abin da ya fi sallah. Malamai ma sun rubuto sun ce tsakanin musulmi da arne sallah kawai. To shine sallan nan gadatta muka yi koko Allah ne ya umarci Annabi Muhammadu a yi su? In short malam, in akwai a Qur'ani ya ba mu, in babu mu wuce gurin sai mu ɗauki wani maudu'i. Assalamu alaikum.
So wannan kenan. Saboda haka yaudarar da kuke so kuwa musulmi da sunan cewa wai kun yadda da Ƙur'ani shi kaɗai, ƙarya ne. Sannan na biyu, shi wannan masussukan ina nan a jira, wala ya zama dole sai na zo na matonan sililin da yake gudun kada ama. Wallahi tallahi zan zo zan bai. To yanzu dai kun ga wannan yayi sallah da ma'aunin cewa salla'i. Bari zan saka wani abu kusan wato na ƙarshe da zan saka wani abu ya zama kusan na ƙarshe, a jira ni, bari mu gani. Yawwa, ku zo kuna yaudaran mutane, sai ku zo ku ce a wallahi wa'annan mutanen da ka ɗauka ce a duk wanda in dai zaka ji tsoron Allah ko kana ƙina kuma kana da wani rabo na ilimi, ka saurari malamin su, billahi allazi la ilaha illa huwa, ka san cewa bai yi karatu ba, ba shi da hazzu na karatu. Ya dai samu, ya samu sa'a ya ta bige-bigensa a wancan lokacin. Yawwa, ka san Bahaushe yana wata magana cewa garin da babu menene, to babu masu ido sai makafi. To a wannan garin mai ido ɗaya ma sarki ne. Shine abin da suke nufi da wannan abin. A bari zan ɗauko wani bidiyo in sa shi ya zama to kusan shine na ƙarshen abin da zan ba da misali da shi don ku gane yaudarar mutanen nan. Insha Allahu, da yake wannan satin jiya ba mu yi karatu ba, zan yi magana da Malam Abu Nusaiba. Idan na yi magana da shi, zan gani wace rana za mu saka a gidan karatu, a za mu sa cikin kwanakin nan don mu zo mu yi karatu. Wannan mutumin idan na ce muku yana zuwa ya je yaudari mutane ya dawo, wasu ba sa yadda. Amma yanzu bari in saka muku wani bidiyo in ɗan yi ta'aliki a kansa ɗan kaɗan, sai a jira sai a wasu ainihin wato karatuttukan Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Bari mu gani. Bari ku gani. Bari ku gani. Nan sai ya zo ya ce mutane bai yadda da komai ba sai Ƙur'ani, sai ya tsallaka, sai ya je yana ta'amuli da wasu mutane da sun yadda da wani abu wanda ba Ƙur'ani ba, saboda tsabar renawa mutane hankali da renin wayo. Bari ku gani. Shine bidiyo na ƙarshe da zan sa. Bari ku gani.
خيرا شك. ولماذا ينسب هذا المذهب إلى الخوارج؟
To kun ga nan Yahaya Masussuka ne a Oman da ya je. Dan Allah, in ba yaudaran mutane ba, a Najeriya ka ce baka yadda da wani littafi ba sai Qur'ani. Can saboda suna da kayan da zaka karɓu, sai ka je. Waɗannan mutanen ana kiransu ibadiyya, har babban malamin su duk ku biyo mu zan samu ku za ku gani. Nan Najeriya sai ya ce mutane bai yadda da komai sai Qur'ani. Sai ya je can, su akwai hadisan da suke inkari ba duka. Babban malamin su ya rubuta littafi, ya fi littafi 20 wanda ba Qur'ani ba. Amma ku jira ku gani, ya mai tansan baya cewa me yasa ake jingina wannan mazhabin zuwa ga mazhabin Khawarij, ma'ana mazhabin ibadiyya, dan su ibadiyya ne. To bari ku ji abin da ya ce.
هذا في بداية كذا، في بدايته لقب مدح لا ذم.
To shine sai ya ce laƙabin Khawarij laƙabin madihin ne, mu yabo ne a gurinmu in ma an jingina mu zuwa ga mazhabin Khawarij. Bari ku ji ayar da zai kawo.
الله تعالى يقول: ولو أرادوا الخروج لأعدوا له، ويقول: ومن يخرج من بيته مهاجرا إلى الله ورسوله ثم يدركه الموت فقد وقع أجره على الله.
To kun ga sai ya kawo man yakhruj min baitihi da kuma walau arada al-khuruj la addu lahu udda. Ya kawo wannan dan tabbatar da cewa haka ne. Bari ku gani.
ولا يوجد في كتاب الله ولا في سنة رسول
Kun gani, sai ya ce wala yujadu fi kitabillahi, ba a samu cikin littafin Allah, wala fi sunnati rasulillahi, saboda su sun yi imani da hadisai, wa in kana duk da akwai hadisan da suke musawa. Sai ya ce wala fi sunnati rasulillahi. Barka
وسلم، ولا في أثر من آثار الصحابة الكرام نص واحد يقول الإباضية خوارج، لا يوجد. فهذا ليس ليس من وحي الله، الإباضية خوارج ليس وحيا من الله، وإنما هو اجتهاد.
Kun gani?
اجتهاد ممن؟ إما هو قد يكون إما يكون اجتهاد وإما أن يكون ظلم وتعسف، وهذا هو الأقرب، إذ أن هؤلاء الإباضية لما علم عنهم أنهم لا يجاملون
Kun gani, yana magana akan ibadiyya ba su da alaka da khawarij, kuma su wannan mutanen fa sun yi imani da hadisai, su ibadiyyan nan da masussuka ke zuwa gurinsu. Eh, to ta yaya za a ce wannan ba addinin yaudaran mutane ba ne? Eh, kuma zan zo zan nuna muku shi ma wannan din na san shi. Wannan ina bibiyan wasu karatuttukan nasa da kuma rududin da su a Umar Albahis da ke Misra suke mai, amma bari ku ci gaba da ji.
في دين الله، وأنهم يحافظون على الخط الأول الذي سار عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم. وقال في مسند أحمد، والحديث صححه أهل الحديث، قال صلى الله عليه وسلم: اقتدوا بالذين من بعد.
Kun gani? To kun ga yanzu zai kafa hujja da hadisi a nan wajen. Kun gani? Bari dan dawo da shi baya kaɗan ku
علم عنهم أنهم لا يجاملون في دين الله.
Ka gani, yayin da aka sani su ibadiyan da ake ce masa khawarij ba sa yin mujamala a cikin addinin Allah. Bari za ku ji.
أنهم يحافظون على الخط الأول الذي سار عليه رسول الله صلى الله عليه وسلم.
Kun gani, suna kiyayewa akan zane na farko wanda annabi yayi. Bari ku ji abin da zai kafa hujja da.
قال كما في مسند أحمد.
Kun gani, sai ya ce wa qala, annabi ya ce, kama fi Musnad Ahmad, kamar da ke cikin Musnad na al-Imam Ahmad. Yanzu fa a gaban masussuka ake kafa hujja da hadisi ba fa a nan gurin, saboda waɗannan hadisan su sun yadda da su, amma fa bai ce ƙarya ba ne ba fa. Mutanen da ya je yana mu'amala da su bai ƙaryata su ba, saboda ya rena mana hankali sai ya dawo Najeriya sai ce hadisai ƙarya ne.
Can kuma da yake akwai abin da zai je ya karɓo, sai ya dawo sai ya ce to can hadisan gaskiya ne, nan kuma hadisan ƙarya ne. Bari ku ci gaba da ji.
والحديث صححه أهل الحديث. قال
Ka gani, sai ya ce wal hadisu sahahu ahlul hadisi. A gaban fa wasu suka ake wannan karatun ba. Eh, hadisi ma abota hadisi sun inganta shi a gabansa. Bari ku ji.
صلى الله عليه وسلم: اقتدوا بالذين من بعد أبي بكر.
Ka gani, sai annabi ya ce iktadu bil lazaini, ku koyi da waɗannan guda biyu, Abubakarin wa me wa me.
وعمر، واهتدوا بهدي من؟ عمار.
Ka gani?
بالذين من بعدي واهتدوا بهدي عمار، وهذا الذي تمسك به.
Ka gani, iktadu bil ladaini, sannan wasaku, ku riko da hadi Ammar. Yake kafa hujja da hadisi a gaban masussuka, amma saboda can in ya je akwai kayan da zai karɓo, sai ya tsallaka can, sai ya je mu'amala da masu hadisi nan Najeriya, kuma sai ya dawo saboda an rena hankalin mutane, sai zai ce muku hadisai kuma ƙarya ne, bai yarda da su ba. Bari ku ji gaba da ni.
الاستقامة رضوان الله عليهم، وساروا على هذا الخط.
To su suna kiran kansu ahlul istiqama, haka suke kiran kansu su ibadiyya. Bari ku ci gaba da ji.
أولئك من هؤلاء خطرا عظيما يهدد كيانهم ويهدد وجودهم ويهدد مصالحهم، فرجموهم بهذه الألقاب التي صارت صبغوهم بها وظلموهم بها وسلطوا عليهم عملاء سلطة، عملاء اسمهم علماء، عملاء سلطتهم ممن يعني باعوا دينهم بدنيا غيرهم، فلقيوا بهذا اللقب وراج بعد ذلك، وإلا فهم الذين ورثوا رسول الله صلى الله عليه وسلم وورثوا الدين الذي كان عليه.
Ka gani, yana maganin ibadiyya, fa humul ladina warisu rasulullahi, su suka gaji manzon Allah. Bari mu ci gaba da ji.
يا شيخ، جزاكم الله خيرا. وأخيرا، وإلى من ينسب هذا المذهب؟
Ka gani, bayan ya karɓa ya ce jazakumullahu wa ila man yunsabu. Bari ku ji amsar da zai bayar.
إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم.
هذا ينسب لرسول الله صلى الله عليه وسلم لا شك. لما تقرأ شيء عندنا نحن في المذهب شيء اسمه نسب الدين، أول رجل يذكر رسول الله صلى الله عليه وسلم، ثم يذكر الصحابة أبو بكر وعمر وعمار وأبو ذر، يذكر هؤلاء.
Ka gani, sannan sai Abubakar, sai Umar, sai kaza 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 cikin sahabbai, wanda duk sunan in sun zo Najeriya sai ce ƙarya ne, su ba su yadda da wani mutum Umar ba ko saboda Qur'ani bai ambace shi ba, saboda sun rena wa mutane hankali. Eh, sun rena mutane hankali. Bari mu ci gaba da
ذلك يذكر الذين جاءوا من بعدهم كجابر وأبي عبيدة وأبي بلال، هؤلاء يذكرون من بعد. أما الإمام الأول رسول الله. حتى القطب رحمه الله لما يرد على الجزائري الذي قال بأن الإباضية بأنهم مهملون لا إمام لهم، قال له: سهوت، فإن إمامهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فإمامنا رسول الله صلى الله عليه وسلم. ثم بعد ذلك: إنا ندين بتصويب الأنى منعوا حكومة الحكمين حينما جهلا، والراسبي أوالي بعد جملتهم، ومن بهم نسب الإسلام قد وصلا، عنيت نجل إباض فهو حجتنا، أما ترى فخره للمسلمين حلا، ومن قفا أثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع الخصم حين غلا.
جزاكم الله خيرا يا شيخ، وأتأسف.
Kun ga yaje can ga mutane sun yadda da hadisi suna bayani, har yana da zakumullahu khairan, Allah ya saka musu da alheri. Nan kuma saboda kun rena hankalin mutane, ku da ku ce mutane anna, eh, ku da ku ce mutane anna ana, saboda can suna da abin da za a karɓo, nan kuma sai a hankali. Eh, bari.
طرح أسئلة تبدو سخيفة أو ساذجة مهمة جدا عندي. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. بارك الله فيكم. الحمد لله، ما شاء الله.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
متعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا أبدا ما أبقيتنا، واجعل الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا.
To kun gani? To wannan yana daga cikin abin da wallahi haka zan ci gaba da tona musu asiri. Yawa, tun da dai yanzu an shiga dagar, to yanzu shine abin da Bahaushe ke ko Balarabe ke cewa saufa tara, da sannu zaka gani izan jalal gubaru, idan ƙura ta yayi, a farsun ta ka am himaru, jaki kake hawa ko doki kake kan shi, zaka gani. Shi wannan babban malamin da suke zuwa gurin shi, ku bari ku gan shi nan, Sheikh Ahmad Al-Khalili, za ku ga gashi a nan gurin tare da wato masussuka a zaune. Kuma wani abun ban mamaki, saboda cin amana, sanda aka ɗora shi yana bayani, sai ka ga abin da yake malamin ke faɗa daban, shi kuma abin da yake fassara ma mutane daban. Kuma zan nuna muku shi inda za ku gan shi da cikakken gemunsa. Bari za ku gani shi wancan malamin, yadda kaga Ahlus Sunna na ajiye gemu, su ma haka suke ajiya. Bari ku gani. Bari ku gani, bari ku ga gashi nan gurin.
يعني عرفوا بسفك الدماء ونهب الأموال، حتى أنهم أتوا على مسجد وقتلوا أهله جميعا في حال الأذان، في حال الأذان. وهذا موجود في كتاب عثمان بن بشر الذي سماه عنوان المجد في تاريخ نجد. فأنتم لو اقتنيتم هذا الكتاب لوجدتم فيه العجب العجاب من جرأتهم على هذه الأمة وسفك دمائها ونهب أموالها، ينهبون الأموال بغير حق ويعتبرون هذا من الغنائم ويعتبرون ذلك قربة إلى الله سبحانه وتعالى. وذكرت طائفة من هذا في كتاب الاستبداد. نظرتم موسى تجدون طائفتين.
Assalamu alaikum warahmatullah. Al'ummar duniya baki ɗaya, gashi Allah ya kawo mu ƙasar Oman, mun zo kuma mun tadda mufti, babban shehin mu da muke da alfahari da shi a duniya wajen jawo mutane bin Alƙur'ani. Don haka alhamdulillah, yana jawo hankalinmu ne dangane da ayoyin da ya ja a baya, su wa man a'rada an zikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Waɗannan ayoyi ya jawo su ne su wa nunazzilu min al-Qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minin wa la yazidu adh-dhalimina illa khasara. Cewa dukkan
To wannan malamin da kuke gani, in na zo zan nuna muku littattafan da ya rubuta, sama da littafi 20 bayan Ƙur'ani. Ba wai littattafan da suka yadda da su ba na waɗanda suka gabata. Shi kansa yana da littafi da ya rubuta sama da littafi 20. Wannan dattijan malamin shine mufti diyar nasu na ƙasar Oman, Ahmad Khalil. Amma kun ga ya je can ya sai ya dawo Najeriya rena mutane hankali. Nan gurin zan nuna muku inda za ku ga malamin da cikakken gemunsa ana masa tambayoyi akan aske gemu, kuma yana ba da amsa, yana kafa hujja da hadisai ne cewa aske gemu bai halatta ba, yayin da za ku ga masussuka ba gemu tare da shi. Bari ku gani, ba gemu tare da shi, kuma yana inkari ya ce bai yadda ba. Kun gani nan ku? To bari za ku gani, bari ku gani. To wannan kuma, wannan tonan sililin sai dai ku biyo mu a shafin Sarki Zaki, kuma zan ƙara tattara wasu hujjojin da wasu dalilan kafin ranar Lahadi. Zan kira Abu Nusaiba, ina ganin ba mamaki gobe, ba mamaki gobe. Bari ku gani, kun gani da mai gabatar wannan.
سماحة الشيخ، هنا سؤال توجه بأحد الإخوة يريد الجواب عليه. يقول السائل: ما هو حكم حلق اللحية والأخذ منها؟ وما هو
Kun gani? To shi wannan mai gabatarwa ne. Wancan da ka gani tare da masussuka shine malamin da ya ce gurinsa ɗazu yake fassara maganar da yake, wanda na rantse da Allah maganganun da malamin ya faɗa daban, fassarar da masussuka yi daban. Bari ku gani.
على من يقول إن هناك خلاف بين العلماء في حكم الأخذ من اللحية، حيث صار كثير من الناس يتذرع بهذا العذر لتقصير لحيته، فهل له عذر في ذلك؟
Kun gani, an mai tambaya akan hukuncin aske gemu da wasu na kawo saɓanin malamai cewa wajen abin da ya shafi matsalar gemu. Bari ku ji amsar da zai bayar shine.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فإن المسلم له الشخصية المستقلة التي تميزه سواء من حيث المظهر أو من حيث المخبر. فالمسلم يجب أن يحافظ على سماته كما يحافظ على هويته الإسلامية من حيث عقيدته ومن حيث عباداته ومن حيث أخلاقه ومن حيث أعماله. ومن هذه السمات التي دعا إليها نباته تساقطه والرحل من صوت هدهد، وقوله عاف نباته. ودليل قول الله تعالى: ثم بدلنا مكان السيئة الحسنة حتى عفوا. وبدليل قول الشاعر المستأسد الخريان: عاف نباته تساقطه والرحل من صوت هدهد. وقوله عاف نباته بمعنى نام نباته. وبدليل أيضا قول الآخر: ولكننا نحب النصر من السوق عافيات الشهم. وأيد ذلك ما جاء في الروايات الأخرى التي جاءت بلفظ أرخوا اللحى وأوفوا اللحى، وهذه الروايات كلها تدل على هذا المعنى. وأمر النبي صلى الله عليه وسلم كأمر الله يحمل على الوجوب ما لم تصرفه قرينة عن الوجوب.
To kun ga nan da ya zo zai kafa hujja da wajibcin aske gemu, da hadisi yake kafa hujja ba. Yayin da aka mai tambaya kan wasu na aske gemu suna cewa kaza kaza, da ya zo sai kafa hujja da hadisai wajen wajibcin tsaye da gemu. To su ne kuma masussuka ke zuwa gurin su can, saboda sun rena hankalin mutane. Can ka je kai mu'amala da masu hadisi da sun rubuta littattafai, saboda suna da abin da zaka karɓo. Nan kuma ka zo ka ce mana baka yadda da hadisai ba saboda tsabar renin wayo. To wannan kenan. To wannan kuma cikakken bayani ku jira mu zai zo a shafin Sarki Zaki. Sannan in Allah da zan kira Abu Nusaiba, in na gaban da wani abu zan sa karatun da ba mu yi ba ranar Lahadi da daddare, gobe Talata za mu yi wannan karatu ko Laraba insha Allah. Yan uwa, sai an jima. Abinda na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wannan kuma ne kuskure Allah ya yafe mana. Allah ka tsare mu da son zuciya. Allah ka tsare mu da son zuciya. Allah ya mu gama da duniya lafiya. Wa bi hadal qadri kifaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.